Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Tsohon gwamnan Kano Ibrahim Shekarau ya saka baki kan rigingimun shugabancin jam'iyyar PDP. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na ruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Bana jin haushin kowa wadda suke neman shugabancin jam'iyyar PDP, zan goya baya duk wadda ya lashe zaɓen. Mataimakin Sanata Ibrahim Shekarau kan kafafen sada labarai Ismail Lamido ya bayyana cewa mai girma Sardaunan Kano Malam Ibrahim Shekarau ya jaddada cikakken goyon bayansa ga jam'iyyar PDP da dukkan 'ya'yanta. A cewar Shekarau, jam'iyyar PDP ce ginshikin dimokuraɗiyya kuma zai ci gaba da ba da gudunmawarsa tare da sauran membobi wajen tabbatar da ci gabanta. Ya kara da cewa maganar takarar kowa yana da dama da zai yi, ba ma jin haushin kowa, muna godiya ga duk wadda ya ga cancantar mu har ya nemi mu zo mu yi. Shekarau ya kuma bayyana cewa duk wanda Allah ya bashi shugabancin jam'iyyar PDP, shi da magoya bayansa za su mara masa baya da gaske da gaskiya da amana. Muna tare da PDP kuma za mu tsaya tsayin daka domin ganin jam'iyyar ta kara ƙarfi a Najeriya, in ji Lamido. Bayanin tsohon gwamnan Kano na zuwa ne yayin da tsohon gwamnan jihar Jigawa Alhaji Sule Lamido ya fusata matuka bayan hana shi sayan fom ɗin takarar shugabancin jam'iyyar PDP a hedikwatar jam'iyyar da ke Abuja. Lamido, wadda ke son tsayawa takarar shugaban na ƙasa na jam'iyyar, ya iso ofishin PDP da safiyar Litinin, amma aka ce babu fom ɗin a hannunsu. A cewar Lamido, wannan abun cin zarafi ne da kuma yunkurin hana shi damar da ya cancanci samun kamar kowane ɗan jam'iyyar. Ya ce da ikon Allah zai tafi kotu don kare hakkinsa. Rahotanni sun ce wasu manyan jigajigan PDP, musamman gwamnonin jam'iyyar, na goyon bayan tsohon minista Kabiru Tanimu Turaki don shugabanci, abin da ake gani shine tushen rikicin. Zaben shugabannin jam'iyyar PDP ana sa ran gudanar da shi a Ibadan, jihar Oyo, a ranar 15 zuwa 16 ga watan Nuwamba na 2025. To ma sauraro, ka kumanta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura.